Akan ɗaukan wayan juna. Ya kamata, eh, mijinki mijinki ne. Eh, to akwai wata wanda za ki ga ƙawa ce, good close friend ɗinki ce. Za ta kawo miki wani labari irin ko saurayinki ai kin gan shi da wata, ai ko saurayinki ai yayi kaza yayi kaza. Ta zo ta gaya miki, ke kuma kin je kin hau kan saurayinki. In ma mata da miji ne, a zo ƙawa ta kawo miki gulman mijinki, ai mijinki yana kaza yana kaza yana kaza, ki ɗauka ki haye, mijinki ya zo ki hayayyako miki. Duk masu gaya muku, duk masu kawo muku irin wannan abun, kuna ganin kamar son ku suke yi, ba son ku suke yi ba. Duk wanda zai zo ya gaya maka abin da zai ɓata maka rai daidai na sakan ɗaya, ba son ka yake yi ba. Amma mu sai mu dinga ɗauka kamar so ne yasa suke gaya mana, ba so ba ne. Tunda in sun gaya mana ranmu zai ɓaci, kuma ba su da maganin da za su yi mana in ranmu ya ɓaci. Sannan kuma mu mu zo mu yi abin da za mu dawo muna nadama, daga mazan har matan. To don Allah ina mai baku shawara, duk abin da baka gani ba, duk abin da kuma baka ji ba, aka zo wani ya ce maka ya gani ko kuma wani ya ce maka ya ji, don't ever, kar ka yarda ka wani ɗauke shi da mahimmanci, ka bari abin da ka ji.